Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Bisa wannan munasaba ta Yawmul Ghadir, mu'assasar mu cibiya tamu ta Ithna Ashar muke turo muku da saƙon taya murna bisa wannan idi, mafi girman idi wanda ma'asumai suka yi kiransa da Idul Akbar. Muna miƙo saƙon taya murna ga dukkan musulmai, musamman ma'abuta wilaya. Wannan mu'assasa ta mu ta Isna Ashar, tun wasu lokuta baya da muka dinga silsila na laccoci dangane da al'amuran siyasa a Najeriya. To bayan wannan lokaci mun ɗau wani lokuta ba mu sake laccoci ba saboda wasu dalilai daban-daban, wanda dama insha Allahu muka ɗauki cewa sai Allah ya kai mu wannan rana, ranar 18 ga watan Zulhijja, wato ranar Idul Gadir, za mu ci gaba da lakcocinmu akan abubuwa daban-daban. Haka kuma kafin na shiga da wannan lakca, tunda yanzu ina yin ta ne a madadin cibiyarmu ta Isna Ashar, zan yi amfani da wannan dama da kuma miƙo saƙo na taya murna a maimakon dukkan ƙungiyoyin Shi'a da ke Najeriya waɗanda suke ƙarƙashin Shimami. Na taya murna ga dukkan 'yan Shi'an Najeriya da kuma duk 'yan Shi'a da kuma duk musulmai na duniya dangane da wannan rana ta Ghadir Khumm. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu a ƙarƙashin wilaya ta Imam Ali alayhi salam. Alhamdulillahi alladhi ja'alana min almutamassikina biwilayati amiril mu'minin Ali alayhi salam.